بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillah rahmanir rahim. Ko mu koma baya kaɗan. Wa man makasa dainuhu a hawalan.
Ina wancan tashi ne. Shi ne darasin ƙarshe da aka.
Nan aka tashi ko? To karatun kamar yana haɗe, nake ganin a koma dai a haɗa ɗin. Saboda yanzu zakka tana cikin abin da ya kamata a tsaya a ƙara fahimtar ta. Don ga masu dukiyoyi da yawa kuma ba sa fidda zakka ko ya shi abin kuma ba a kawo wajen alƙalai balle su ce. Ana kai hukuncin zakka gaban alƙalai? Na? Wasu alƙalan ta wajaba a kansu ne, mu ba mu sani ba fa. To, wa man makasa dainuhu a hawalan, wanda bashinsa ya zauna shekaru yana bin bashi sai aka daɗe ba a biya shi ba.
ومن مكث دينه أولا فلا زكاة عليه
To ba zakka a kansa sai sanda ya karɓa
حتى يقبضه أو نصابا منه.
daga hannun wanda yake bi, ko da ya karɓe shi ta haƙiƙa ko kuma ya karɓa ta hukunci, a hukuncin da cewa ya karɓa, ko kuma ya karɓa abin da yake ya kai nisabi daga gare shi, daga bashin.
فيزكي لعام واحد.
To a sannan sai ya masa zakka ga shekara ɗaya, sai ya fita masa da zakka shekara ɗaya. Wannan fa a gane inda bashin ya zamo wanda daman an ɗeba masa lokaci ne, ko wanda ba a sa ran samu. Amma idan bashi ne na mudiri mai kewayen kasuwa, wanda masalan yana da abokan hulɗa, sukan zo su karɓi kaya bashi, masalan in sun siyar su kawo, a sake ba su wani. To kamar irin wannan, da a ce wani a cikin abokan hulɗa harkarsa za ta rikici, ya zama ana sauraron zai kawo amma bai kawo ba, amma dai ba a fidda ran zai kawo ba, shi kansa yana alkawarin cewa da Allah ya haƙuri, a kasuwa ce ta rikice, hanyoyin kasuwanci ne suka rikice, ko yau na samu zan kawo. To irin wannan za a ce duk shekara ma zai hada da aruran da suke hannunsa da kuɗin da suke hannunsa ya hada ya fita musu da zakka duk shekara. Amma bashin da daman ba a za a karɓa ba sai zuwa wani lokaci, kamar bashin da daman an ɗeba shekara 3 ko shekara 4 ko shekara 5, ko ya zamo wanda ake bi bashin an fidda ran samu, an fidda ran samu saboda an gama bincikawa sarai an gaba ma shi da hanya. To kuma lamarin Allah ban mamaki ne da shi, ana yi wani wanda ake ganin ma ya rasa hanyar da zai biya bashi, amma haka kawai Allah ya kullo masa da wata hanya, kaga ya koma cikin bashasharsa, amma ya tambaya wai nawa na ma da Allah kake bi na? To kamar irin wannan shine aka ce sai sanda ya karɓa din, to shine zai fita masa da zakar shekara ɗaya. Amma dai duk bashin da ake sa ran karɓarsa wannan duk shekara ana fitar masa, ana fitar masa da zakka, kamar kayan da suke ana dakatar kasuwa da su a yau ɗin nan, in mai siye ya zo siyar masa za a matuƙar dai ya siya farashin da ya dace. To wannan irin wannan kayan ko shekara nawa za su yi a hannu, duk shekara sai an fita musu da zakka. Amma kayan da yake an ajiye sai zuwa wani lokaci za a sai da su, to wannan sai sanda aka sai da su. Shine wa arzi tajari wa dainu man adar qimatuha kal ardi ko ka naqadi suma zuhutika zakka li qabri samanin audaini, zuhutikari zakka li qabri samanin audaini haulan bi sharti naqada bi sharti al hawli lil aslaini. Yawa to
فإن قبض دونه
fa in qabara ya Kabiru babun rarraba ne. Bayan kabara dunahu, idan ya karɓi abin da bai kai nisabi ba, ba zai fitar masa da zakka ba
لم يزك حتى يقبض تمامه
sai ya karɓi abin da zai ƙarasa cikon nisabin.
الأولى
Daidai idan ya karɓi abin da ya ƙarasa nisabin, ya cika nisabin, to wannan sai ya fita masa da zakka daidai ta farkon da ya karɓa ya riƙe ta a hannunsa tana nan ko ya kashe.
أو أتلفها.
Kamar a ce yana bin bashi na dinari 40 wanda ba a san ranar biya ba ko ba a sa ran karɓar su da gaggawa, to sai aka fara biyan sa dinari 10 a watan Rajab. To yanzu ba a ce zakata waje ba a kansa dan Rajab ya kewayo a wannan Rajab ɗin ba, a wannan Rajab ɗin ba. Amma idan masalan bayan ya karɓi 10 a watan Rajab, da watan Muharram ya zo sai ya sake karɓar wata 10, to sai ya haɗa da waccan 10 ya fita musu da zakka. Ko da waccan wanda ya karɓa a watan Rajab ɗin ya kashe ta, musamman kama a nan a hidimar azumi ce ta zo ya kashe ta, to dai duk da haka in ya karɓi 10 a watan Muharram sai ya haɗa har waccan ɗin ya fita musu da zakka. To kamar kuɗin kayan siyarwa, kamar kuɗi na kayan siyarwa, shi ma wato yana fita musu da zakka ne in ya karɓi cikon nisabi daga gare shi.
كثمن عروض التجارة.
Yau wanda yake sai da kaya ya zama ya sai da kayan bai karɓi kuɗin ba, to sai sanda ya karɓa sannan zai fitar da zakka. Amma fa wannan a gane sai wanda yake mutakiri, yanda aka faɗa a baya, in dai wanda yake mudiri ne kuma bashin nasa ma na idara ne, ma'ana koyaushe ana sa ran karɓa, to wannan duk shekara zai fita masa da zakka.
وإن استفاده
Da a ce zai samu ƙari da wani abu, ko da ya kai nisabi, hudun lamirin nisabi ne. Kamar misali a ce ai nisabi miliyan 1 ne, to haka kawai sai wani ya baka kyautar miliyan 1, shine fa'ida. Ko kuma a'a wani naka ne Allah ya karɓi ransa aka raba gado aka baka miliyan 1. Ko kuma a'a gida ne na haya ka karɓi kuɗin hayar miliyan 1. To duk a wannan halin fala zakata alai, ba a cewa za ka fitar masa da zakka sai ko shekara ta kewaye.
حتى يقول له.
Mai mutasar ya kawo ta'arifin fa'ida. Menene fa'ida a babin zakka? Shine ya ce wasta qabala bi fa'idatin, to sai kawo ta'arif cewa yana fuskantar shekara da duk abin da ya samu mai sunan fa'ida. Menene fa'ida a nan? Tajaddadat la ammal, shine abin da ya shigo mulkinsa ba daga wata dukiya tasa ba. Shine misali kamar an bashi kyauta ko sadaka ko ya gada. Au gairi muzakka, ko kuwa zamo ya same shi ne daga dukiyar da ba zakka a ciki, ya same shi ne daga dukiyar da ba zakka a ciki. To asalin aka ce da irin wannan ba zai fita musu da zakka ba. Illa iyaka a yau wasu malaman da yawa masu bin masabar Malikawa ma suna ganin a nan ko a ƙetare wata masaba ko a ƙetara a kai ga wata masaba, saboda ganin cewa akwai manyan masu kuɗi a yau a duniya wanda gaba ɗaya ma sun ƙyale ma duk wata kasuwanci, abu ɗaya kawai suke, shine haya, karɓar kuɗin haya. Wanda kuma sau da yawa ma wasu a cikinsu in sun karɓi kuɗin haya, kuɗin nan ba sa ƙirƙe su su shekara. Nan wani yana karɓa zai siyo abincin da zai ci na shekara, sauran kuma a nemi fili ko a je a ci gaba da gini wani filin da ake da shi, kawai sai kuɗin su tafi a nan. Yasa ba su shekara a hannunsa ba, balle har a ce zakata waje ba a kansa. To shi yasa asali a tunanin malaman Malikawa cewa duk irin wannan ne ba za a ce akwai zakka ba. Saboda me? Su abin da suke dubawa a nan shine cewa shi dai mai karɓar kuɗin nan, misalan na gidajen haya ko na kantinan haya, in ya ajiye suka shekara to ai ko zakata waje ba. In ko bai ajiye ba har ya kashe, to ai wannan kashe wadda ya al'umma za ta amfana da haka fiye ma la'alla da zakkar da zai bayar. Saboda sau da yawa abin da yake kawo kunci rashin harraka kasuwa. Amma in ya zamo a mai gidaje ne na haya, ya karɓi miliyan 100 kuɗin haya, ya zamo ya sa gini a gabansa, a siyo kaya kaza, a siyo kaza, a ɗau ma'aikata masu haƙa ne suna yi, masu motoci ne kai siminti, kai yashi, kai meye suna yi, leburori masu yi, magina, injiniyoyi, suwaye suwaye duk suna yi. Yo ai ƙasa ta amfana, a talakawa ma sun amfana. Ya fi a ce kawai ya ajiye kuɗin ma sai shekara ta yi ta fita ya fidda zakka.
Eh, kana talaka za a baka zakka, to ta yi zakka da za a baka ba ta kai a ce an san ma aiki na wata 3 a ɗora ba, a ce kwana 90 za ka yi kana aiki ba fashi, ga aiki a gaba.
Gaskiya.
To yanzu wane mai ba da zakkar da zai ɗau irin wannan ya baka zakkar da wani lokacin ma 5,000 ce, 10,000, akwai ma masu ba da 2,000 ko?
Mm.
Akwai ma masu ba da 2,000. To wani ma'aikacin a kullum aikinsa ma zai karɓi wajen 10,000, wani zai karɓi wajen 5,000 a aikin nasa a kullum. Wanda ya kwana 90 yana haka, ko 5,000 biyar yake karɓa kwana 90 nawa kenan? Kuɗin sun yawa, wajen dubu, kusan wajen dubu mai tan kenan. To waye yanzu a cikin masu ba da zakka zai kunshe dubu mai tan ya baka? Waye zai kunshe? Karkarin ya baka da yawa, baka 20,000 ko? A ce ai ana ba da zakkar da yawa. To shi yasa ashe wannan har ya fi amfani ga su talakawa fiye da ainihin zakka, cewa a motsa ayyuka, a motsa abubuwa na rayuwa. To fala zakata alaiha ta hula haulu, sai shekara ta kewayo gare shi bayan ya karɓa.
حتى يحول الحول بعد قبضه. ويعتبر في القبض ما تقدم.
Ana isinan abin da ya gabata a baya na daga wajen karɓar, wato ya zamo ya karɓi nisabi, ya karɓi nisabi. Amma in ya karɓi abin da bai kai nisabi ba, to sai ya bari sai in ya karɓi abin da ya cika shi nisabin, sannan ne zai fitar masa da zakka. Sai ya karɓi abin da ya cika nisabin, sannan ne zai fitar masa da zakka. To zai mu tashi wa yu'ayyinul mudiru shahara. To alhamdulillah. Na'am.
Kamar yanzu mutum ya karɓi gratuitinsa, to sai ya yi shekara.
Eh. Sannan zai fitar masa da zakka. Wannan magana gratuity abu ne wanda yake sabo. Da can a rayuwa malamai ba su san wani gratuity ba. Abu ne wanda tsari na turawa su suka kawo wannan ko? Wanda shi a gratuity ɗin nan ana bayarwa ne a matsayin kamar kyauta aka yi ga ma'aikaci saboda ya yi aiki ya gama lafiya. To shi yasa asali a tsarin Malikawa, tunda dai kyauta ce, ai fa'ida ce, tunda yake ta jaddada la amma akwai wa'yansu daga malaman na yanzu wanda ma a kan masabar Malikawa suke da suke ganin a'a a nan da sake. Menene ma'anar saken a nan? Shine cewa wannan kyautar kyauta ce ba kyauta ba, saboda duban aikin da ya yi ne, kamar daman tun farko a aikin da aka ɗauke shi da cewa za a ajiye masa wannan. Duk sanda ya gama aiki, in dai har ya kai lokacin gama aiki lami lafiya, za a ɗauka a bashi. Amma in bai gama aiki lami lafiya ba, kamar ya resign yana cikin aiki, ko ya aikata wani laifi da za a yi masa wani resign ɗin, ko ritaya ta dole, ko aka kore shi, to sannan bai cancanta ba ko? Shi yasa kaga kenan kamar ai ajiye masa ake. Shi yasa akwai wanda suke ganin cewa a'a, ai ba za a ce sai ya dubi shekara ba, yana karɓa zai zama wajibi a kansa, wato ya fitar masa da zakka. To ya
Ita haka makalla. Kamar shi kansa albashi ma akwai wanda suna cewa misali kamar abin da mutum ke karɓa wata-wata.
Eh.
Inda a ce an kira shekara kai nisabin zakka sai ya fitar zakka.
Sai ya fitar masa da zakka. Eh, fahimta ce ta wasu, amma dai ba tsarin Malikawa ba. A bisa tsarin Malikawa mutum ya yi aiki, shi ya fi bashin ma, tunda aikin in an tashi biya yanzu za a biya ba na watan Jun za a biya ma'aikata ba, na watan Mai ɗin nan ne za a biya, ko in Allah ya sa an biya su ma a watan Mai ɗin, ta yiwu sai watan Jun za a biya ko? Sannan alƙalai ne su da yake ana dunkule musu tun farko a ba su. Tun wata yana 15 suke raba kayan su ko? Kaga kenan a bisa tsarin Malikawa ai ba a ce abin da bai riga ya zo ka ce za ka ta masa da zakka ba. Ai sharaɗin zakka, ɗaya daga cikin sharaɗin zakka shekara. Yawwa, ɗaya daga cikin sharuɗan zakka cikar nisabi da kuma shekara. In an ce cikar nisabi ya zamo ya cika a hannunka. Za a ce in an ce ƙarancin nisabi, musamman su masu wannan ɗin su ne masu cewa wajen duba nisabi a dubi zinari kawai. Don an ce ƙarancin nisabi ma biliyan 1.5. Kai yanzu kana ma'aikaci, Wani abu miliyan 1.5 ya zo kana so ka yi, akwai yadda za ka yi ka yi? Inda ka mallaka ko abinda ka mallaka da Allah ba za ka iya sarrafawa ba? Za ka iya sarrafa wannan ne? Ba za ka iya sarrafawa ba. Illa dai iyaka sai ko ka ci bashi a ɗora ma ruwa, in ya so kuma a albashin naka a ta ɗiba a haka abin nan wanda kaga an nuna ba taka ba ne. Shi yasa ma a tsarin aka ce sai an ɗora ma ruwa ko da a tsarin nasu ko tunda ba naka ba ne. In kai ka ajiye a banki ka je za ka karɓa, da Allah za a ce sai an ɗora ma ruwa a kai? Kaga ashe bai zama mulki ka ba, bai riga ya ka mallaka ba. To sai wannan yake tambaya cewa tasirihu ɗin da aka faɗa, a tasirihu a sharhi ne na shi Aurahul Masalik. Yawa shi Aurahul Masaliki akwai bugu wanda aka iyaka Aurahul Masaliki wanda gaba ɗaya ina jin bai kai shafi 300 ba ma ko a matsakaicin kari bai kai shafi 300 ba. Akwai bugu Maktabatul Asiriya ko ta Bayero wanda bai kai shafi 300 ba ma. To akwai kuma bugunsa da tahqiqin wani malami babba da aka yi a Misira, Muhammad Muhiddin Abdulhamid, wanda shi wannan tahqiqin nasa ya sa masa suna Uddatus Salik ko shi juz'ai huɗu ne, amma juz'i biyu a mujalladi ɗaya, shi ya sa mujalladai biyu ne. Wanda wannan shi ma Aurawar Masalik, Uddatus Salik ɗin yana da matuƙar amfani, saboda wanda ya rubuta malami ne sosai sosai. Da can a Misira ma a jami'o'insu ma da yawa sun daɗe suna amfani da shi, sai da ma ya koma suna amfani da shi a wato matsayin digiri na gaba ko a masters. Shi ne kamar yadda ya yi wani sharhin da Aushibuni, sharhin Alfiya, wanda da a Misira an daɗe ana amfani da shi, shi ma ga masu yin masters ko masu PhD ma a nahau. To amma shi Tasrihu shi na faɗa akwai bugu mai araha irin namu, mujalladi huɗu ne shi, amma da ya cika gyare-gyare. Akwai Maktabatu Tawfiqiya da ta buga ko shi mujalladi huɗu ne. Yawa shi yasa akan dai Auren Masaliki din aka, akan Auren Masaliki aka, amma Auren Masaliki iyaka na shi wato Ibn Hisham ne, shi ko Tasrihu na Shehu Khalid Azhari ne, wanda an faɗa shi Ibn Hisham ya wafati 761, 761. Shi ko Shehu Khalid Azhari 905 ko 905 ya wafati. To alhamdulillah.
Yadda masu fitar da zakka, akwai wani ƙa'ida da aka ce in za ka ba wa mutum zakka lallai ya zama ka ba shi abin da zai wadace shi don ya kula da kansa, ko kuma wannan ɗan jefawar da ake 5,000, 10,000 ta gam ta wadatar?
Na. Ai abin da aka faɗa ne ka ba wanda yake ya cancanta ka bashi, shi kenan ta yi. Sai dai kuma duban maslaha, musamman kamar a masarar Malikawa, wanda su ɗaya daga cikin asalansu shine masalihul mursala, shine masalihul mursala.
Na'am.
To yanzu idan mutum 100 ne,
Mm.
kashe duk sanda za ka da shekarar zakka ka ɗauki 10,000 10,000 ka ba su, ko ka ɗauki 20,000 20,000 ma ka ba su, ka kyautata musu kenan sosai ko. To amma da yawa an ka ba su 20,000 20,000 ɗin, wani ba zai sati ba ya gama cinyewa, ko kuma ba dama ba wani abu da zai iya yi da ita sai dai cin ko ya biya wani bashi da yake kansa.
Mm. Mm.
To ta yi a sannan masalan idan akwai wani, ta yi a samu a cikinsu akwai wani wanda inda za ka kulle dubu mai tanka bashi ya ishe shi jari na abin da yake.
Mm. Mm.
To shine a matsala ake duban cewa irin wannan ai ba a ce duk sauran mabukatan, tun da wani tunanin da yake ma akan abincin gobe shi yake hana shi bacci, shi yake hana shi bacci.
Mm. Mm.
Yanzu wannan nan in ka bashi ai ka ɗauke masa muhimmin abu, ka ɗauke masa muhimmin abu. Amma kuma shi wannan ɗin ya sa misali a maimakon ka ba su 20,000 20,000 ɗin, a ka dawo ka ba su 10,000 10,000 ko ka ba su 5,000 5,000, shi wannan wanda yake buƙata kamar dubu mai tan ɗin ka dunkule ka bashi, ta yi shekara 2, shekara 3, in Allah ya sanya masa albarka sai ka ga shi ma ya kai matsayin ya fidda zakka.
Mm.
Shi yasa an rage a koyaushe ana buƙatar a ga an rage a cikin al'umma wanda suke cikin halin ƙaƙanikayi.
Yawa ba a ce in aka ce din dole irin waɗannan za a duba, to kuma su waɗannan wanda tunanin ma abin da za a ci gobe shine muhimmin abin da ya fita musu da hankali, su ma kuma an shiga cikin haƙƙinsu. Shi yasa masalihul mursala, aiki da maslahatul mursala me zai hukunta, ai shine a yanda zai zama ɓangare biyun an taɓa su wannan masu buƙatar na goban ya zama an ba su, ko wannan wanda yake neman ɗan wani abu da zai jari, wanda jarin la'alla bai taka kara ya taka ba, bai fi rabin ya kwata miliyan in ka ba shi ko dubu mai ma ta ishe shi jari, to ai kaga sai a bashi ko.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
To ina cewa ba ko rubuto ni na buƙata.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya lafiya.